الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذين يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك من الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa muna nan dai mun gangara suratul bakara, watakila mu isa ƙarshe kafin ƙarshen Ramadan. Allazina yunfikuna amwalahum, sani cewa waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu billaili wan nahari, wanda suna ciyar da dukiyansu da daddare, wanda suna ciyar da dukiyansu da rana. Kawai sai ka ji an kwankwasa maka ƙofa da daddare. An mai zan can ko? Ya ce Madibo, ga wannan zakka ce, sai ya dunkula maka ya baka miliyan 5 10. Kaga ai shikenan malam, an sallame ka. In dai kasuwa kake dai an samu jari. Abai zan co? Kuma da rana sai kuma ya sake zuwa ya mika maka. Sirran wa alaniyatan, ya zo kuma ya baka a sirrance ba wanda ya sani. Kuma ya zo ana zaune ma wace wancan motan ka ɗauka mana, ai za ta amfane ka. Ai ga wancan gidan ban san ma me zan yi da shi ba, ka je ka shiga. Suna wato hagu da dama duk bayarwa suke yi. Akwai wanda fa in shi bai bayar ba wato kamar abin kaikai yake masa, baya jin daɗi. Kuma haka shi morowaci in ya bayar inda kasan zai cire ya ba da ransa haka yake ji. To yanzu gashi Allah yana yabawa wasu.
Allazina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyansu, billaili da daddare, wannan heri da rana, sirran a sirrance, wa alaniyatan a bayyane. Wato inda mutanen Saudiya suke burge ni kenan. Musamman a wannan wata. In kaje musamman kuma a Madina, kai mutane na akwai karamci. Billahi la ilaha illa huwa. Kuma abin da yake bani mamaki, mutane mu a nan masu kuɗi rutututututu, sai gani an biya miliyan 5, miliyan 10 an tafi, sai gaji ya sai ya je yana karɓan sabi. Kuma yana tafiya so 10 so 100 ba zai ankalta ba. Ai abin da ka gaje ka tanar suna yi din kai maka kamanta mana a garinka. Wallahi yaro kankani za gani ya zo ya shimfida ledansa, ya kawo dabino, ya kawo nono fresh, ya kawo abarba. Wani abarban za ka gan shi fresh, za ka ga mangoro kamar roba ne, wani ayaban wala za ka ɗauka roba ce, sabar babu wani abu a jikinsa, fresh. Tufa da kana ganin shi kamar wani abu a nan ɗin nan, a can ba komai ba ne. Wanda ya tafi irin farkon zuwan nan, wala zai ta tattarawa sai ya zo da shi gida, shi ya ɗauka Nigeria ne, to gobe ma in kaje za su sake baka. Ka gane ko? Daga ranar ya yi kamar kwana 3, 5, to duk zalansa na ɗan Nigeria ba zai sake karɓa ba, zai haƙura iya abin da ya ci a gurin, zai haƙura ya bari. Idan kuka fita daga Madina, wallahi tallahi ba magana wai keke na fek ba, ba magana yar kurkura ba, tirela kwantena a kan hanya 3, 5, 6 a fake a cike da abinci. Kuma abincin karkace na yaku bayi lafiyayye. Duk moton da ya fito daga Madina za su tare shi, ku nawa ne, ku 10 ne, kawai ɗibawa ma za a yi ta zuba muku, ku wuce. Wannan motan ya zo, wasu motocin fa luxurious ne, haka za su zo su saya a ɗiba a basu. Amma in ka zo Makka fa za ka gane kuskurenka. Akwai jalala. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan. An bayyana ko? Kila aka ce nazalat fi Aba Bakrin haisu tasaddaqa bi 40,000 dinarin. An ce wannan ayan ta sauka ne akan Saidina Abubakar. Hagu da dama da hagu duk abu ɗaya yake. Allah ka ba mu dukiya irin na Sayyidina Abubakar. Fi Abi Bakrin haisu tasaddaqa bi 40,000 dinarin, ta yayin da ya sadakar da dinari 40,000, zinari 40,000. Wannan yau kuɗin nan in ka buga shi a naira, billions of naira ne. An fahimci zancen ko? Ashara alafin bilailin, 10,000 ɗin ya kewaye birnin Madina da dare duk ya rabar da su. Zinari 10,000 a sirrance, ba wanda ya sani, kawai zana malam an fito ne sai ya ɗanka maka, ba za maka gane shi ba, sai ya wuce, sai ku haɗu da wannan, salamu alaikum, sai ya mika maka, ba zai bari ka gane fuskansa ba ma. A haka ya rabar da zinari 10,000 cikin dare. Wa misluha bin nahari, kwatankwacin wannan din da rana ya sake raba 10,000. Wa misluha sirran, a sirrance ba wanda ya sani sai Allah, ya raba 10,000. Wa misluha alaniyatun, 10,000 kuma a bayyane duniya kowa ya sani. Shine sai Allah ya jinjina masa. Allazina yunfikuna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim. Wasu suka ce a'a, wannan ayan sababin nuzul nashi Akan Sayyidina Aliyu ne karramallahu wajhahu. Wakila fi Aliyun kana ma'ahu arba'a darahim la yamliku gairuha. Yana da dirhami guda huɗu kacal a duniya, kuma ba shi da wani dirhami in ba wannan ba. Ya ba da dirhami guda ɗaya da daddare, ya ba da ɗaya da rana, ya ba da ɗaya a sirrance, ya ba da ɗaya a bayyane. Kudi sun kare. Walakin al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. A yanzu abun dubawa ko yau ne in ka kamanta abin da suka yi, to ka shiga cikin aya. Da daddare ka bi gari ba wanda ya sani. Kuma ladan sadaka wanda bai sani ba ya fi wanda ya sani. Ka zo ka yi wa mutum bazata, to ya fi lada. Surprise na shi. An bai zancen ko? Falahum ajruhum inda rabbihim. Lallai suna da sakamako a wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su. Wala hum yahzanuna, kuma ba su da wani bakin ciki a ranar kiyama. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Na'am.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Na'am.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Na'am.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله بيع موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. An zo fa abin da ake ciki yanzu kuma duniya. An zo gama gari. Sai ka yi wa'azi kuma a ji haushinka. Kawai zancen ko? To yanzu ya zama halin masu kudinmu ne majority cin riba. Ta Allah ka kiyashe mu. Dan adam wai abin da zai samu a duk rayuwarsa ba bai wuce shekara 50, 60, 70 ba, amma duk abin da Allah ya hana baya hannuwa shi. Allazina yaquluna riba, sani cewa waɗanda suke cin riba, ay yakhuzuna ku suna karbanta. Menene riban? Wa huwa ziyadatu fil mu'amalati bin nuqudi wal maqumati fil qadri aw al ajl. Riba shine wanda suke karɓan dukiyar mutum. Ya khuzunahu suna karbanta. Wa huwa ziyadatun, kari ce, fil mu'amalati a cikin mu'amala, bin nukudi da dukiya, wal maqumati da abinci. Ka gane ko? Fil qadri, amma za a gwargwado ne. To yanzu wallahi ina neman bashin miliyan 1 ne. To a kowane miliyan 1 50,000 za ka kawo. Ka bai zancen ko? Shi ne fil qadri din. Ko kuma za ka ban shinkafa buhu 1, idan aka yi damuna ta zo na yi noma zan baka buhu 1.5. Shi ne fil maƙumati. Ka bai zancen ko? Kuma fil qadri, gwargwadon abin da za ka karɓan ne. In miliyan 10 ne, To ko 100,000. In 50,000 50,000 ne ba 500,000 kenan ko? In 100,000 ne miliyan 1 kenan. Ka gane ko? To gwargwadon kuɗin da ka karɓa. Ta bai zancen ko? Awil ajal, ko kuma ajali, amma fa 50,000 50,000 nan sati 2 ne ko sati ɗaya. In ya kai sati 3 to kuɗi zai karu. In ya kai wata ɗaya kuɗin zai karu. Ta bai zancen ko? Allah ya ce to haramun ne. Ina tishin nan ne? An bai zancen? Allah ya ce haramun ne. Amma yau ya zama gama gari. Wallahi tallahi masu kuɗin da suka tsira da dukiya ta riba, wallahi 'yan kaɗan ne. Wallahi tallahi 'yan kaɗan ne. Yawanci masu kuɗin nan da suke kalle kansu nan, wallahi sun karɓi miliyan 20, 30, 50 na mutane. Kawai zancen ko? Mutane suna zaune a gida, wata yayi za su ba su miliyan 1, miliyan 2. Kawai haka ake. Yanzu na in kana so kuɗi, akwai wanda zai baka, suna nan. In sati 2 ne, in wata ɗaya ne, ga adadin kuɗin da kake so zaka ba su. Yana kwance yana karɓa. Masu bayan nan suna nan da yawa, masu karɓa kuma suna nan da yawa. Kamar na banki wannan dama ai an san da ita ko? To a cikin mutane akwai wanda suna da raw cash yanzu. Zaka je ka karɓi bashi ga adadin kuɗin da zaka bayar, kuma ga adadin kwanakin da za su yi a wajenka. Akwai wani wanda yake ba da irin wannan kuɗin, ina ji yanzu zai kai shekara 1 ko 2, da kansa ya zo ya tambaye ni. Na ce wannan abin riba ne. Ya ba da ko miliyan 20 ne ko nawa ne, a duk wata ana ba shi miliyan 1 da wani abu. Ah, to kudinsa yana nan, ai wannan kam kudinsa yana nan. Wannan shine riban da ake riba da ake bashi a duk wata. Duk wata ana bashi miliyan 1 da wani abu. Daga baya kuɗin aka ga kasuwan baya tafiya sai suka rage, yanzu ana bashi miliyan 1 duk wata. Ya ba da miliyan 20 ne ko 30 na manta. Muka yi kusan awa a cikin mota na, na zayyana masa wannan haramun ne, don ba kasuwanci ba ne. Ya ce gaskiya zai je ya canja waye, amma har yanzu ba a canja ba kuma ana yi. An fahimci zancen? To ga abin da Allah ya ce, mu kuma ba dole mu sauke ba. Ko kai babana ne, ai Allah ne ya faɗa. Ko kai zancen ba? Wannan shi yasa da yawa mutane suke jin haushinmu, wai muna tare da su kuma wai in an zo wai ba a daga musu kafa. Kwanaki haka na yi magana akan 'yan mai, aka dinga magana wai ya ni ina limamin depot za a dinga irin wannan magana kasa. A'a, ai ba magana ina limamin depot ba ne, abin da Allah ya ce ne na faɗa. Ka daina mana abin da Allah ya faɗa ɗin. Kawai zancen ko? Shi yasa da yawa daga ciki sai gani suna jin haushinmu, suna jin abin nan. Kuma in lokacin da muka yi wani abin da yana suna jin daɗi kuma suna son haka. To saboda haka ita gaskiya Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizalimina naran. Duk yadda kake jin daɗin ta, duk yadda ake baka miliyan ɗaya nan, wallahi tallahi akwai ranar da sai kai nadamanta. Kai kuma mai karɓan sai kai nadama a nan duniya. Dan Allah ya ce ya sine mata. Amma zan can ko? To ga ma abin da zai same su. La yaqumuna min quburihim, ba sa tashi daga kaburrukansu. Ma'ana a ranar kiyama yadda zaka gane mai cin riba to shine la yaqumuna, ai ba sa tashi min quburihim daga kaburrukansu illa qiyaman, face sai dai tashi kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu ay yasra'uhu.
Ba za su tashi ba a cikin kaburrukansu face sai dai kamar mutumin da aljani ya safe shi. Kamar zancen ko? Kai ka taba gani wanda farfadiya ya buge shi? Zai iya ya tashi? In ya ce zai tashi, faɗuwa zai yi. In ya ce zai tafi, faɗuwa zai yi. Yana so ya gudu ya tafi filin kiyama, ba zai yiwu ba. Kamar mai farfadiya, kamar wanda aljanu ya buge shi haka, haka suke a ranar kiyama. Wannan in kaga mutum mai haka a filin kiyama, to kawai ka gane mai cin riba ne. Kamar zancen ko? Ya sara ahu shaitanu, kamar mutumin da shaidan ya shafe shi ne minal massi, ya haukace. Aljunun. Minal jununi bihim, kamar mutumin da aljanu ya shafe shi. Abin zan ce ko? To mutum zai gani kamar mai farfadiya yana faɗuwa, sai ya ɗauki tsawon lokaci bai isa filin kiyama ba. Muta'alliqun bi yaqumuna, ya ce minal massi din haɗe yake da la yaqumuna. Kun fahimci karatun nan kuwa? Ma'ana yadda karatun yake. La yaqumuna sai ka ce minal massi illa kama yaqumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu. Amma a karatu sai aka kawo la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-masi. Amma na in ka zo fasa to a shine malace muta'alliqun bi yaqumuna, amma shi min al-masi nan a haɗe yake da la yaqumuna. Amma zan je go zalika su wayannan mutanen allazi nazala bihim, wanda wannan abin ya sauka a kansu, bi annahum, bi sababi annahum, saboda su wayannan mutanen kalu sun ce innamal bai'u mislur riba, ai ita riba ai kwatankwacin kasuwanci ne. To kai me ka sayar? Me ka sayar? Su mala yau daga nan da yamma za su tashi su kama hanyar Kano, su kwana a hanya, su shiga kasuwa su sari kaya su dawo, sannan suke sayarwa yi ko? Amma kai an baka kuɗi fari sol, eh? Idan wata yayi kawai ka zo ka zauna a baka miliyan 10, miliyan ɗinka 20. Ah, to yanzu wannan kam sai an ce maka wannan riba ne? Ko na banki ɗin ya wuce wannan da na banki? Saboda haka yan uwa mu ji tsoron Allah. Amma yanzu zancen ko? Fil jawazi a wajen inganci. Wa haza min aksi tashbihi, wannan kuma akasin tashbihi ne. Ma'ana ya kamata ya zamo kalu inna riba mislul bai'i, haka ya kamata ya zama. Sai aka juya shi, sai aka ce innamal bai'u mislur riba. Shine ya ce aksu tashbihi mubalagatun, saboda mubalaga ce aka ce to qalu innamal bai'u mislur riba. Amma in ma kaza ce ya kamata ya zamanto innamal riba mislul bai'i, da ya kamata haka ya zama karatu. Fakala ta'ala raddan alaihim, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce musu a bisa raddi. Kaji Allah bai na raddi ko? Allah ya ce musu a'a, karya suke yi, maganan ba haka take ba. Shi yasa da zarar mutum ya fito yayi karya, ya dangana wa addini ba abin da ba shi ba, to ka fito ka nuna masa wannan abin da ya fada ba daidai ba ne, karya yake yi. Kawai zan can ko? Ba ka gani muka yi musu raddi shuru suke yi, kamar ba sa nan. Amma da kuma sun cika baki, su ne ahlu sunna, su ne kaza. A'a kai da Allah da tijo, yaushe ka zama ahlu sunna? Yadda nake tafsirin Qur'ani kake kai ma kake yi, bid'a ne. Zaman da muke yi na yanzu zaman bid'a muke yi. Shi da maulidi duk ɗaya yake.
An bayan zancen ko? Shi da sadakan uku duk ɗaya suke. Shi da suna duk ɗaya suke. To me bambancin mu da kai? Kana bidiya, ina bidiya, amma saboda rashin kunya kuma ka jefe ni da kalmar bidiya. Yanzu kuma an kirkiro tahajjud. Kamar zance ko? Tahajjud nan manzo Allah bai taba yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, bal ma dai bari. Tahajjud ɗin nan fa gaba ɗayanta da zura ina irgawa shekara 72 ne. Yawwa, ka gan shi ko? Wani malami a Saudiya ana ce masa Abdurrahman Hunaifi, shi ya kirkiro tahajjud da daddare a yi shi a Saudiya. Shekara yau da ya kirkiro tahajjud shekara 72 ne. Gaba ɗaya. Ɗarikar Shehu Tijjani ya fi shekara 200. Da Allah wace ce sabuwa a ciki? Tahajjud ita ce sabo. Wannan tafsirin ma sabuwa ce, ita ba bata wuce irin wayannan shekarun ba. Shi ma wannan tafsirin da muke yi, malam ya ja baki a fassara, ita ma duk idan inda za a samu tushen, ita ma bata wuce wayannan shekarun ba. A cikin karninmu nan ne duk aka kirkiro su. To ya ustazu, to me bambancinka da me yasa zaka zagi mai maulidi? In dai ba rashin kunya ba. Kuma me manzon Allah ya ce? Iza lam tastahi fasna ma ita. In mutum bai da kunya to zai iya yi aikata duk abin da ya ga dama. Ka gane ko? Kaga wannan yana shan taba, kai wiwi ma kake sha. Sai ka zargi wannan wai shi dan bidiya ne kace yana shan taba. Kaga ya akwai rashin kunya a ciki. Saboda haka malam, shi yasa mun zo zamanin da dole mu yaye wa mutane hazo da yake idonsu su dinga gani daram. Da zunan wani ya kira ni daga Lagos, ya ce kai, akramakallahu, bayyanan ku fa wallahi tallahi Allah ya kawo duniya sauƙi. Ya ce ba don kun fita ba, mutanen nan da yanzu da mu ma sun fara sa mana shakku a zuciyarmu. Wallahi su faɗi magana sai ku fito ku warware, sai kaga sun yi shiru kuma. Kuma daɗin ma sai ku ɗauko littafinsu. Ka ba ne ko? Sai ka ji daga nan mutum inda ka san shirwa ya cinye shi. Malam kariya ta kare fa. Wa kul ja al haqqu wa zahaqa al batila inna batila kana zahuqa. Saboda haka duk kariya ya kare yanzu. Yanzu duk maganar da muka ɗauko sai mun dire shi. Yanzu ba gani ba da aka ɗauko maganan takalmin manzon Allah, ba sai da muka dire shi ba. Wani wawa da zu na kalle shi yana cewa wai to ai in kuka ce takalmi manzon Allah, wato duk abin da ya shafi manzon Allah in kun ce yana da daraja, wai akwai sandan ko na wani kafiri ne ya taba jikin manzon Allah. Kaji wawa. To wannan sandan da ya taba jikin koma na fafuroma John Paul ne. Bari ya gaya masa ya ji. Sandan ya fi shi, ya fi babansa. Tunda ya taba jikin manzon Allah, in sandan na Fir'auna ne, ka ban zance ko? To wannan sandan ya fi ƙarfin, ka gane ko? Ya fi karfinsa, ya fi ƙarfin babansa. In dai ya taba jikinsa, shi ka to dama dala iman da wauta da hauka, shin akwai itace kafiri ne ko musulmi? Ka gane ko? To yanzu saboda haka ai Nana Fadima yanzu wato takalmin zalla ya fi Nana Fadima ma kenan, tunda Nana Fadima a jikin manzon Allah ya fito. Kaji jiki, kaji dakiki dakiki. Kai malam wala tala wani in yana karatu wai shi yana gani fa yanzu yana ba da amsa kenan. Yanzu Annabi Ibrahim ai shi ma daga soson manzon Allah ya fito, yanzu kuna so ka ce takalmin ya fi Annabi Ibrahim kenan? To irin wannan dabbancin shi yasa suka kasa gane maziyya ta salatul fatihi. Falala daban, maziyya daban.
Bari a warware wa Lawan Triumph da kiki. Kamar zan ce ko? Wannan takalmin ya fi Annabi Ibrahim maziya. Maganan ba shaksiya ake yi ba. Annabi Ibrahim yana saman bakwai, manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo da takalminsa, ya wuce Annabi Ibrahim, suka yi sallama, ya ce marhaba, sai ka dawo ɗana. Takalmi ya wuce Annabi Ibrahim, yana nan a saman bakwai, yana jingine a jikin Sidratul Muntaha. Annabi Muhammad sallam ya wuce Sidratul Muntaha, ya taka al'arshi da takalminsa, ya taka kursiyu da takalminsa, ya je rabrabu da takalminsa, ya gane da Ubangiji da takalminsa. Takalmin manzan Allah, yadda manzan Allah ya ga Allah, takalmin manzan Allah ya ga Allah. Inda takalmin manzan Allah ya ji, Annabi Ibrahim bai taba zuwa ba. To dala ina aikin hankali? Wannan ana magana, wannan ana magana ce fa akan maziya, akan maziya ake magana. Shi yasa wanda bai iya bambance tsakanin falala da maziya ya dakata, kar yayi amsa sunan malanta. Ta bai zance ko? Jibrilu da kansa shine ɗan rakiyan tafiyansa ya kare, takalmin manzon Allah ya wuce inda ta Jibrilu bai taba zuwa ba. Kamar zan ko? Ibrahim, ai kai ma kwatance ka kawo aiko, to mu ma mun yi maka kwatancen gashi nan. Alal itilaki, in ka cire manzon Allah, babu kamar na Fadima. Amma abin da ake magana din, ita sai da na Fadima bata je inda aka gana da Allah ba, amma takalmin ya je inda aka gana da manzon Allah, inda aka gana da Allah. Ko kun fahimci zancen? Kuma na gaya muku ba, yau bai wuce kwana 3 ba muka karanta ba fa, a sundukun da aka ce a ɗauko shi nan a kawo shi, a cikin sundukun fa takalmin Annabi Musa ne a ciki, da sandansa, da kuma rawanin Annabi Haruna. Ko ba ku zancen ba? Kuma wannan sundukin da yake ɗauke da takalmi ɗin, shi ake tawassali da shi, sai kuma Allah ya biya buƙata. Ta saboda ba wai ana maganan fifiko ta falala ba. In aka ce Salatul Fatihi tana daidai da Alkur'ani, ba ana magana a fifiko ba, ana magana akan maziya ce. Kuma duk da kancin mutum, billahi la ilaha illa huwa, idan ka zo ka yi masa explanation ake cewa ko akan maziya din a duniyance, ko yana so ko bai so, sai ya yarda. Malami, kamun Qur'ani nan, wannan kama shine Qur'ani izu 60 ba, ko ba haka ba ne? Ba takarda ba ne a ciki, ko ba haka ba? To Qur'ani nan tana da falala, ba abin da ya kai da falala a famina. Idan kuma ka zo ka haɗa ta da kuɗi, ita ma takarda ne aiko? A'a, bari, shi ne maganin dakiki, ai musu dalla-dalla. Kama zan ce ko? To wannan ba 500 500 ba ne? Kuma akwai dubu-dubu aiko? Eh? To yanzu a ɗauko maka bandirin 500 500, ko a ɗauko maka bandir na dubu-dubu. Ka gane ko? A ɗauko maka bandir ɗaya kawai tak. In na 500 ne shine 50,000. In na 1,000 ne nawa? 100,000. To a ɗauko bandir na 100,000 ƙwaya ɗaya. Shi Lawan Triumph ɗaya, tun da shi wusas ne, ya ce to aka kalla, wanne ya fi so? Ga 1,000, ga kuɗi bandir 1,000, 10,000, ga kuma Kur'ani. A sai ya ɗauki guda ɗaya mu gani. Dala duk duniya in ka mika mutum, wanne zai ɗauka? Kudi zai ɗauka. Don 100,000 za ka iya ka siya wannan guda 10 ma, har da canji.
To yanzu idan ka yi wannan shi kenan ka kafurta kenan? A'a, abinda malamai suke cewa kuɗin ya fi wannan, ya fi Kur'ani maziya a falala. Kamar zancen ko ita Kur'anin ta fi kuɗi a falala, don in ba shi ma rayuwarka gaba ɗaya sai useless. In ba kai ma ba kai baka zama musulmi, in ba Kur'ani ba za ka musuluncin kama ba za ta daidaita ba. Kamar zancen ko ita kuɗi kuma tana da maziya, ita ma in ba ita ba rayuwarka ba za ta daidaita ba. Kur'ani yana da falala, naira yana da maziya. Kuma duk malantan duniya, balle su 'yan gizala da sun fi kowa son kuɗi. Kamar zancen ko yanzu ba wannan ɗaya muke magana ba, yanzu inda za a cika Kur'anai da kwalin Peak Milk, ko a ce maka mabuhu na Baba Gana. Kamar zancen ko a ɗauko maka ita dubu dubu ɗin nan mint, ka gane ko? A ce a zo a ajiye maka, a ce maka miliyan 10 ne a nan, kuma ga Kur'ani cikin buhu na Baba Gana. Iya, ruwa yana da falala. Kamar zancen ko ruwa in ba shi ma ba za ka rayu ba, ruwa in ba shi ba ibada. Amma zancen ko amma turare ya fi shi maziya. Ita kuma turare in ba turare ma za ka rayu ba. Amma zancen ko amma turare ya fi shi maziya. Sai ka je ka tare mai turare ɗan kwalba ɗan siriri, sai ya zama maka turare na 5,000 10,000. Bai wuce kwalba sashi ɗaya ba. Yanzu akwai sashi turare sashi ɗaya ya kai 5,000, akwai sashi ɗaya ya kai 10,000. Akwai turaruka masu tsada. So mu dawo makanana na yaku bayi. Yau turare mai dama-dama sai ka ba da 1,000 zuwa 2,000 kafin a auna maka. Ko baka mai zancen ba? To da Allah, kuskus na ruwan gaba ɗaya nawa ne? Eh? An gama zaluntanka 1,000, kuma jarka nawa a cikinsa? Jarka 12. Zai cika maka drum tip. To amma gashi turare ɗan kaɗan a kwalba ya kai wannan kuɗin. Ta saboda ka in ana maganar maziya, kamar zancen ko, to ba a kawo falala. Wannan shi wata maziya ce. Yanzu misali, har yanzu in baka da gane ba, wanda ba Qur'ani izu 60 ba, duk gonin takanka, inda ba gonin taka ta wulaya ba, daga nan in ka fara har sai ka je asuba baka karasa ba. Wani ma in bai gwanince ba, har zuwa gobewar haka bai hada Qur'anin ba. Ko ba haka ba? To ga maziya kuma daga bakin shugaba alaihi salatu wassalam, kul huwallahu kafa uku, manzo Allah ya ce tana daidai da sauke Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ta kai minti ɗaya. To da ka malam, a bar malamai su yi karatu. Dan tasha ya je yayi tashancinsa, dan siyasa ya je yayi siyasarsa. To shi honorable ne ko? To ya je ya ci gaba da siyasa, amma nan ba gansa ba ne. Saboda haka kuma abin da zai baka haushi din, duk burganka duk barazanarka, sai mu ɗauko malami a cikinku, a cikin wahabiyawan, a cikin 'yan izalan, wanda duk danginku kuma ba irin wannan malamin yana kan fahimtar mu. Dr. Biuke, in ka hada irin Lawan Triumph cikin trailer, kamar zan ce ko takalmin Biuke ya fi su. Bari mu dawo ka kasa malam, takalmin Dr. Biuke ya fi irin Lawan Triumph cikin trailer. Bari mu je can ne ya masa girma, bari mu dawo nan mu yi masa misali. Kuma duk danginsu, duk dangin Tramol, duk danginsu kaf in ka tara, Babu kamar Dr. Biuke. In kuma akwai a gaya mana. In ka haɗa kaf wahabiyawan Nigeria babu kamar Dr. Biuke. Dr. Biuke ya ce a'a, ba takalmin zaka gani ban, manzan Allah zaka gani. Ba shi ne fahimtar namu duk ba ba gaba ne. In kuma kai fahimtanka ya fi na Dr. Biuke, sai ka gaya mana. Ta saboda haka a cikin kuɗin akwai dubbai masu fahimta irin namu. To saboda haka ku jakuna don ba ku fahimta ba sai me? Yawwa. Saboda haka sai suka Allah ya yi musu raddi. Wa halallahu bai'a, lallai ko Allah ya halatta siye da siyarwa, wa harrama riba, amma Allah ya haramta riba. Faman ja'ahu, duk wanda ya zake masa, balagahu mau'izatun, wannan wa'azin ya riske shi, wa'azu ma'ana wannan wa'azi ya riske shi, min rabbihi, daga wajen ubangijinsa, fantaha, ya hannu, an aklihi, daga barin cin riba, falahu ma salaf. To an yafe masa duk riba da ya ci, in ya kai biliyan 100 kafin a sauko da ayar, to an gafarta masa. Kabulan nahayi, gabanin a hana riban, gabanin a haramta shi, to duk riban da ka ci, to wancan bonus ne. Ai la yustaraddu minhu, ba zai mayar da ba, ba zai mayar da duk abin da ya samu daga riban ba kafin a haramta riban. An bai zancen ko? Wa amruhu fil afwi, al'amuransa a cikin afuwa, anhu, gare shi, ilallahi, yana wajen Allah. An bai zancen ko? Wa man ada, wanda ya dawo fa, mana in aka ce ada fa in uttum uduna, in kuka sake dawo, Allah ya ce mu ma za mu sake dawowa. To bayan an ce masa riba haramun ne, sako ya ishe shi har ya daina. Kasan shegen abu daɗi ne da shi. Kana kwance baka je ko ina ba, a wata kawai za a ɗauka a baka miliyan 1. To kwamishina ma me zai nuna maka? Ko baka fahimta ba? Ka san daɗi ne da shi. Ka ba da miliyan 20, miliyan 30, kawai za ka gani. Ko baka fahimta ba? Eh, wata yana yi miliyan 1, miliyan 1. To da Allah, ko a gida na zan fita, me zan fita yi ni kaga? To saboda haka a ce an zo an hana ka wannan abin, bayan wata ɗaya ka rasa wannan miliyan 1, bayan wata 2 ka rasa wannan miliyan 1, kafin wata waje ka malam, eh, ka rabu da wannan zancen, a ci gaba da gashi. Amma ba zai gane ba sai lokacin da ya zo mutuwa. Ba za a zo mutuwa ba a nan duniya sai ya tozarta. Malam, ai Allah ya ce abu haramun ne, to ka guje shi, bala'i ne, illa ne. Sai mutum ya talauce talauce wanda ya fi na mai sai da gulli. Kamar zan ce ko? Wa man ada ila aklihi, wanda ya sake dawowa zuwa ga cin a riba din, mutashabbihan lahu bil bai'i fil hilli, yana kamantawa har yanzu riba din da kasuwanci halattacce, fil hilli, wajen halattawa, ya ce a da Allah abin ai kasuwanci ne, saboda haka da Allah a ci gaba da gashi. Me bambancin riba da kasuwanci? To wanda ya dawo haka, fa ulaika ashabun nar, lalle wayannan su ne ma'abota ka a wuta, hum, su wayannan mutanen, fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wuta. Idan kuka sauko kasan bayan baituka guda biyun nan, wa'alam, kai sani, annar riba muharramun kitaban wa sunna wa ijma'an. Ita riba kai sani cewa haramun ne a cikin Alkur'ani. Yanzu ba gashi muna karantawa a cikin littafin Allah ba? To haka a sunnan Annabi ma haramun ne. Kai ijma'an, dondozon duniya kaf malamai an yi ittifaki cewa riba haramun ne. Faman istahallahu faqad kafara. Duk wanda ya halatta riba to ya kafurta.
Wa kad warada fi zammi akli riba. Hakika an ruwaito cikin bala'i da masifa na mai cin riba min al ahadisi ma la yuhsa. An kawo hadisai wanda ba za su irgu ba. La tu'addu wa la tuhsa, wanda tana magana akan haramcin riba. Faminha, a cikin hadisan, la'anallahu al-aqilar riba. Allah ya tsine wa mai cin riba. Wa mawkilihi wa muwakkilihi, da wanda aka wakilta shi. Wa katibihi, aka ce malam eto ka zo ka rubuta gashi ya ba da miliyan 20, ya ba da miliyan 50, ya ba da miliyan 30 duk wata, shi kuma za a bashi miliyan 2 ko miliyan 3. Kai kuma ka zo ka ɗauki bayro, shi mai rubutu. An bayyanta ko? To shi masinanne ne, la'ananne ne. Wanda aka wakilta shi, shi yake zuwa ya karɓa ko shi yake kaiwa, Allah ya sine masa albarka. Kawai zancen ko? Wa shahidahu, to wane ka zama shaida, kai ma ka zama shaida, na baiwa wane miliyan 50 duk wata zai bani, zai bashi ribansa miliyan 2, miliyan 3. Shaidun da suka shaida su masinannu ne a wajen Allah. Allah ya tsine musu albarka. To dala wani abu zai albarka? Amma zancen ko? Kulluhum, dukkaninsu, fil la'anati sawa'un, dukkansu a wajen la'ana din ɗaya ne. Shi mai bayarwan da shi wanda ya karɓan, shi wanda ya aka wakiltan, da shi mai rubutun da shaidun, duk sinannu ne, Allah ya tsine musu. Kaga daga nan muka saya yayi aiko? Mu je gaba.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Na'am.
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Yamhaqu Allahu riba. A famina Allah yana kwashe albarkar riba, yana shafe shi. Yamhaqu Allahu riba ayyan kusuhu, yana rage albarkarsa, mana yana ɗebe albarkar riba gaba ɗaya, kaf gaba ɗaya ba ta da albarka. Dukiyanka zai halaka duk yadda kake jin daɗinta. Lokacin da aka juyo, kasan shi akwai abu guda ɗaya a cikin harkar nan. In Allah yana son mutum da alkhairi, to tun a nan duniya sai gani bala'i ya afka wa dukiyansa. Ka gane ko? Gidansa ya ƙone, masu bashi ya zo su kama kaddaransa, barawo ya ɗibi kuɗin, ya zo ya zama bashi da kosisi. Ka fahimta zancen ko? Ma'ana in Allah yana son sa kenan, sai Allah ya jarrabe shi kuɗin su zama babu. Kaga tun da ba kuɗin ai yanzu dole ma zai tuba ai. Ko baka mun ba? In kuma Allah bai kaddara masa da afuwa ba, to sai Allah ya masa istidraji, yana ta samu. Kowa ma in ya ta zace malam za a samu miliyan 2 3, to nawa za ka bayar? 200,000. Kwana nawa? Sati 2. To shikenan gashi nan, tura mun kuɗin tukunan. Sai a fara bashi riban ma. Ka bayan zancen ko? Sannan a bashi a tafi. Ka bayan zancen ko? Sai gani yana ta ci gaba, yana ta gidaje, yana ta filaye, riba ko ta ina yana zuwa. A haka kuma zai zo ya mutu. To wannan shi ake ce masa istidraji. Komai za a sake masa, samunsa ma zai karu, lafiyansa zai karu. Amma Allah yana so ya danke shi ne kamar yadda aka yi wa Fir'auna. Amma zan ce ko? To saboda haka wa yuzu hiba barakatihi, Allah zai tabe da albarkan dukiyan gaba ɗaya. Allah ya ce wa yurbi sadaqat, amma fa Allah yana bunkasa sadaka, yaziduha, yana karata, wa yunammiha, yana bunkasa shi, wa yudha'ifu sawabaha, kuma yana ribanya ladan sadaka. Wallahu, ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala la yuhibbu kulla kaffari, Allah bai ya son duk wani kafiri kangararre bi tahlili riba, wanda yake halatta riba, Allah ya tsine masa albarka, wannan Allah bai ya son sa. Asimun, Mai laifi fajirun, fajiri ne, bi aklihi, saboda cin riba da yake yi. Ai yu'aqibahu, Allah zai azabtar da shi duniya da lahira. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Innal ladzina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wato daɗi na da Allah. Ana cikin hukunce hukunce, ka gane ko? Sai ce to kar ku gafala fa da abin da na halicce ku saboda shi. Bacan haka muke ake ta fama da maganan mata, a maganan sakinsu, a maganan yadda za a shayar da kuma haka ba. Sai Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Ka gane ko? Allah ya sa ne dan kar a shagala ba, kai ga fa abin da aka halicce ku dan shi. To kaga yanzu ma muna tafiya, sai Allah ya ce, sai ya kawo wannan. Innal ladzina amanu, sani cewa waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. Ai bima anzalallahu, wanda suka yi imani da abin da Allah ya saukar, wa huwa jumlatu zalika tahrimu riba. Wannan duk jumla ce ta haramta riba din. Amma zancen ko? Wa amilu salihati, suka aikata aikin mai kyau. Ai bi tarkihimur riba, a kasa kenan fa. Amma zancen ko? Suka aikata aiki mai kyau, suka je suka bar riba, suka je suka kama kasuwanci. Wata ba'ihim ma ahallallahu, suka zo suka bi abin da Allah ya halatta, suka bar abin da Allah ya haramta, shine wa amilu salihati. Ka bar zancen ko? Wa qamu salata, suka sayar da sallah. Wa atu zakata, suka ba da zakka. Amma zancen ko? To wayannan mutane, ku duba kuma girman zakka. Duk inda Allah ya ce a sai da zakka, a sai da sallah, ka gane ko? To sai Allah ya ce a ba da zakka. Saboda ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai kusan shekara 10 yana kira zuwa ga tauhidi. Farko abin da aka faralta masa shine sallah. Duk zaman Makka tauhidi da sallah ne. Manzon Allah yana Makka aka yi Isra'i da Mi'raji, ya karbo sallah lokaci guda 5 ya zo da shi. Yana zuwa Madina, farko abin da aka wajabta shine zakka. Shi yasa su abokanai ne, karina ne. Duk shi yasa duk inda Allah ya ce a sai da sallah, zai ce a ba da zakka. Wa kimu salata wato zakata. Kaga ai a nan ya ce wa qamu salata, suka sayar da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka. Lahum, su wayannan mutanen, ajruhum, sakamakon su, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba su da wani tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, babu suna bakin ciki, ai fi yawmil qiyamati, a ranar kiyama, alama fatatkum min ad-dunya, da duk abin da masu karasa a duniya na riban waye waye, duka wannan ba sa jin tsoro, ba sa shin haufi a ranar kiyama. Allah ka samu a cikin su. Ya yi fallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
فإن لم تفعلوا فأذانوا بحرب من الله ورسوله.
Na'am.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Je ka.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Na'am.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Na'am.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am. Allahu akbar. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fazanu bi harbin min Allah wa rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisura, kuma an karanta da maisara. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Muna tare? Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ya yi fallazina amanu, ya wanda kuka yi imani da Allah, wanda kuma suka ji tsoron Allah, aka sake maimaitawa, ya fallazina amanu taqullaha wa zaru utruku ma baqiya minar riba, ku bar duk abin da ya rage na riba. Ku fahimci zancen? Ai ya ku waɗanda kuka ji tsoron a kuka yi imani da Allah, amanu taqullaha ai imtasilu awamirallahi wajtanibu nawahihi, wanda suka yi kamu, suka yi riko da umarnin Allah kuma suka guji abin da Allah ya hana. Allah ya ce riba haramun ne, suka gudu suka bar shi. Allah ya ce wa halallahu bai'a, suka yi riko da kasuwanci. Ka bayan zancen ko? To sai Allah ya ce to wazaru ma bakiya, uturuku ma bakiya mina riba, ku bar abin da ya rage na riba in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai sadiqina, kuna da gaskiya fi imanikum a cikin imaninku, da gaske kuke yi fi imanikum a cikin imaninku, to ku bar duk abin da ya rage minar riba. Amma yanzu kun fahimci wannan zancen? Ma'ana ana cikin riban ne sai Allah ya saukar da aya, yanzu an haramta shi. To amma ba a yi balas ba a yi. Kun fahimci zancen? Ba a gama balas ba. Wannan ka bashi miliyan 10, wannan ka bashi miliyan 30, kuma akan akwai kari na miliyan 2 ko miliyan 3. Ka fahimci zancen ko? To yanzu aya ta sauko ta ce haramun ne. Sai wasu daga cikin sahabbai suka je suka ce to yanzu muna neman balas namu ɗin na kuɗin ruwan. Ka fahimci zancen ko? Saboda ai yanzu tunda an baga final yanzu ai shikenan za a daina. To amma yanzu tsohon balas, yawwa, na baya da aka kulla, to yanzu to a ba mu shi. Sai Allah ya ce a'a, na bayan ba ku bari, tunda yanzu tunda muka ce haramun ne, to yanzu kaidi ya shiga tsakani. Ka bai zancen ko? Saboda haka kuɗin riban tunda aya ta sauko ta zama haramun, to ba za a karɓa ba, ita ma ta tafi. A famina? Fa inna min sha'anil mu'min, yana daga cikin sha'anin mu'mini imtisal amrullahi, ruko da al'amarin Allah. Nazalat, wannan ayan ta sauko ne lamma talaba ba'd sahaba, lokacin da sashin ɓangaren sahabbai suka nema ba da nahayi bayan an haramta riba biriban kana lahum qablu, kuɗin ribansu da kuɗin ribansu da ya rage kafin a haramta din.
Jabu ce da male? Yawa jabule. Kaga dole mutum ya je karɓi kuɗi zatin da yanzu dai na final final ake bugawa aiko. Mun yadda aya ta sauka, amma a ba mu kuɗin mu da ta rage kafin a haramta din. Allah ya ce a'a, ai case close, tunda an haramta shi to halatin mi ba za a sake karɓan kuɗin ba. Amma zancen ko? Fa in lam taf'alu, in ko kuka ce ba ku yadda ba, ma umirtum, da abin da muka umurce ku, muka ce wazaru ma bakiya minar riba, kuma duk abin da ya rage na riba, in kuka ce ba ku yadda ba, hazanu ilamu, ku sani, bi harbin minallahi, yaki kai magana ya girma dawa minallahi, da Allah, wa rasulihi, da manzansa. Amma da yake su sahabbai masu girma ne, sun san waye Allah. An bai zancen ko? Da suka ji wannan shela, ya ce to zan yi fito na fito da ku a wajen yaki. Bi harbin min Allah wa rasulihi lakum. Fihi tahdidun shadid, a ciki akwai sorotarwa mai sanani lahum a gare su. A ce Allah zai yaki da kai, kai bataliya na soja guda ɗaya ba ka isa. He? Amma zancen ko? Walan ma nazalat, wani lokacin da wannan ayan ya sauka, kalu suka ce la yaddu lana bi harbihi, ina ai ba mu da hannun da za mu yaki da Allah. Kaga suna da hankali ai ko? To mu dawo karatu. Kasan karatu ita take haifar da wata karatu. Kawai zan ce ko? Duk duniya ba inda Allah ya ce zai yaki da mutum sai guri biyu. Ku fahimci karatun? Ka fahimci zancen ko? Duk wayannan shashashu da suke zagin waliyan Allah, ku rabu da su. Ba kwa gani ba su cikawa da alheri? A mushe suke mutuwa, ba kwa gani? Ba kwa gani in sun mutu ba labarin su, haihata haihata? Saboda suna yaki da Allah ne. Amma su wayannan da yake su sun san waye Allah, suka ce mu tubi ya rabbi, mun tuba, mun tuba. Odogi. Amma zan ce ko dogi wa ya isa ya yi fada da Allah? Ai sai dai ka gudu. Kawai zan ce ko? Saboda haka suka sallama. Amma wahabiyawa suka ce su sun yadda za su yi fada da Allah. A Kur'ani inda Allah ya ce gashi nan, wannan shine inda Allah ya ce zai yi fito na fito da mutum, ya yaki da mutum. Sai ya zo a cikin hadisul kudusi, sai manzo Allah yana cewa man adali wali faqad hasantuhu bil harb. Duk wanda yake gaba da waliyina, duk wanda yake cin mutuncin waliyina, ya ce to na yi masa shelan fito na fito. ‘Yan izala suka ce sun yadda. Kawai zan ko? Wane kaza kafiri ne, wane kaza mushiriki ne. Kwanan nan Buruntu ya ci mutuncin Shehu Tijjani. To ya jira fada da Allah. Ana magana shi ya samu muke ta jin daɗi ai. Kuma ba za ka gane illar ba sai ka zo mutuwa. Man sabbana amma ta kafiran billahi da saboda jinin su masifa ne. To kaji saboda me? Ai dalili fada ce kake yi da Allah. Dala akwai mutumin da yake fada da Allah musulmi? Su wayannan da yake musulmai ne ba sun ce a'a ba mu da hannun da zan za mu yi fada da Allah, mun tuba ya Ubangiji, sun san waye Allah. To saboda haka wa in tubtum, idan kuka tuba, raja'tum anhu, kuka dawo daga rashin karɓan kuɗin da ya rage na riba, falakum ru'usu amwalikum, to ai usulu amwalikum, to za a dawo muku da asalin dukiyanku, uwar kuɗin. An bai ko? Ma'ana dama nawa ka bayar? Miliyan 50 ka bayar.
Nawa za baka ribau ɗin? Miliyan 5. To miliyan 5 ɗin ba za a karɓa ba, amma miliyan 50 ɗinka dole a dawo maka da shi, uwar kuɗin. Falakum ru'usu amwalikum, za a dawo muku da asalin tushen dukiyar naku. La tazlimuna bi ziyadati, ba za a zalin, ba za ku sai an kara muku kuɗin riban, a'a, ba zai yi ba haka. Kun fahimci zancen? Wala tuzlamuna, ku kuma ba za a zalunce ku ba bi da to miliyan 50 kare ya bari mana a baka 35, a'a, ku bashi miliyan ɗinsa 50. Kun fahimci zancen ko? Kaga ba cuta ba cutarwa. An fahimci zancen ko? Wa in kana waqa gharib, in ya kasance ga talaka zu usracin matalauci ba shi da kuɗin, fa naziratun lahu, Allah ya ce a saurara masa. Gashi an haramta riban, kuɗin uwar yana wajensa, amma fa ya shiga harka, kuɗi yana nan a wase, ko kuma kuɗin ma ya zama babu. To Allah ya ce ku saurara masa. Ai alaikum, a gare ku, ta'akhiruhu, ku jinkirta masa har lokacin da zai samu kuɗin ya zo ya baku. Ila mai saratin, an bai zancen ko? Zuwa ga lokacin da zai samu ya zo ya baku kuɗinku. Bi fatihi sin, an karanta da maisara, wadan miha kuma an karanta shi da maisaru, maisura ko? Imam Nafi'u shi ya karanta da maisura, a gane ko? Jamhur suka karanta da maisara. Wa an tasaddaku kuma shi ma bi tashdidi, an karanta shi da tashdid, ma'ana da ƙarfi, tasaddaku. Amma zan ce ko? Ala idgami tami fi asli fi sadin, an yi shi ma idgami ta'un din ne a cikin sadi. Ainihinsa wa an tatasaddaku ne, sai aka sa ta a cikin saddi, sai aka ce wa an tasaddaku. An bai zancen ko? Kuma an karanta shi da wa an tasaddaku ba ƙarfi. An bai ko? Asim shi ya karanta da tasaddaku, jamhur kuma suka karanta shi da wa an tasaddaku. Shine kira'an mu ai mu mako? To wato in kuma za ku yafe masa, shine ma'anan ku yi masa sadaka ɗin. Ma'ana shi wanda abun ba shi da kuɗin, alal mu'sir, wanda yana cikin talauci babu kuɗin, bil ibra'i, saboda ku kuɓutar da shi, inda za ku yafe masa, to khairul lakum, shi yafi muku alkhairi in haka. In kuntum ta'lamuna, in kun san da haka, annahu khairun, in kun tabbatar cewa wannan alkhairi ne, to fam'aluhu, ku aikata shi mana. Fil hadisi, ya so a cikin hadisi, man anzara mu'saran, wanda ya dubawa, wanda ya saurarawa wanda yake cikin sanani, aw wada'a anhu, ko kuma ya rage masa wani abu a ciki, kuɗin nawa ne? Ai miliyan 1 ne, to ka kawo miliyan 500,000, na yafe maka 500,000 din. Azallahu Allah, Allah zai inuwantar da shi fi zillihi, a cikin inuwarsa, yau la zilla, a ranar da babu wata inuwa illa zilluhu, sai inuwarsa. Rawahu Muslim, Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisi. Wattaqu yawman, Allah ya ce ta ku ji tsoron wata ini fa, turja'una fihi, wanda za ku dawo ku koma cikinta. Amma zan ce ko? Fihi, a cikinta, ilallahi, zuwa ga Allah. Huwa yawmul kiyamati, ita ce ranan kiyama. Summa tuwaffa, kuma sannan za a cike muku, fihi, a cikinsu, kullu nafsin, kowace rai, za a cike masa lada An bayan zancen ko? Ma kasabat, abin da ya aikata, kowace rai sai an cika masa na sakamakon abin da ya aikata a nan duniya. Eh? Amilat min khairin wa sharrin. In aikin alkhairi yayi, za a cika masa lada na aikin alkhairi. In aikin sharri yayi, za a cika masa aikin da yayi na sharri. Wa hum la yuzlamuna, su ba a zaluntan su bi naqsi hasanatin, da rage musu kyawawan aiki, au ko kuma ziyadati sai'ati, ko kuma saboda a ce kai ba a son ka, munanan ayyukan da kai bari a sake kara masa, a kara wa mutum munanan aiki, ba za a yi maka ba. Iya faman ya amal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya amal misqala zarratin sharran yarahu. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima.